Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka saba ganin mu har kullum muna kawo muku shirye-shiryen mu. Muna zuwa muna yin hira da manyan jarumai na Kannywood a masana'antar Kannywood. Da haka yau ma ga mu a tare da Tanimu Akawu, babban jarumin da kuka sani mai fitowa a matsayin mahaifi. Yau za mu yi masa tambaya. Assalamu alaikum, Malam Tanimu Akawu.
Amin wa alaikum salam.
Malam Tanimu Akawu, ya kake ji idan aka ce yau ka fito a matsayin mahaifi a fim?
Eh to, ba wani abun da nake ji tunda na kai matsayin na fito a mahaifi. Duk actor da ya ga an ce zan fito a mahaifinsa, to na kai ne, to ban jin wani abu. Da farko ne nake ganin abun kamar wani iri, to amma in ka tsaya ka duba, ko mace ko namiji, an ce zan fito a mahaifinta, za ka yi na kai ne.
Wato Malam Tanimu Akawu, masoya suna kallon ka sosai, suna ganin kowane irin acting kamar kana iya yin shi. Za ka iya fitowa a mutumin kirki, za ka iya fitowa a mugu, musamman kai acting mugu yana maka kyau sosai.
Na.
Ya kake jin ka a yau idan aka ce ga ka za ka fito a matsayin mugu a fim?
Eh, da farko na taɓa tambayan producer na ce, me yasa ba ku so ku bani role na mutumin kirki? Sai suka ce a role ɗin muguntan ya fi dacewa da ni, amma da na tsaya na kalli kaina madubi na ga ba mugun ba ne. Kuma ina so mutane masu sauraro da masu kallo su gane cewa irin role da nake takawa a fim hali ne na ɗan adam a duniya. Duk abin da kaga an bani a fim, to akwai mai irin hali. To in ya yi daidai da hali, sai mutum ya ɗauka tamkar faɗakarwa ne. Zan iya tunawa wani fim da na yi a zal da na zo a Alhaji Bishasha. Fim ɗin nan ya ɓata wa mutane rai ƙwarai da gaske. Wata ran a gosulo matan aure sun zo wucewa, sai ɗaya ta ce ta taɓa ƴar wata, ce na ya ga tsinannen mutumin. To kaga iya abin da na iya ji a kunne na kenan. To ana kallo za ga ana ta cewa wannan shege mugu kaza kaza kaza, to amma su gane cewa muna faɗakarwa ne, ba wai halin mu ne.
Gaskiya ne. Amma akwai wani fim da ka fito da kai da wani jarumi, kun fito a matsayin ɗa da mahaifi.
Na.
Kuna ta irin musu na bal, kuna ta magana Yauwa.
Madrid ko Manchester. Na. To alhamdulillah, fim ɗin nan mun yi shi kamar wasa, amma ya faɗakar sosai. Idan ka tsaya ka duba irin al'adarmu da manya da yara suke kallon ƙwallo, sai ga babu ba yaro. Idan ka iya tunawa, akwai scene ɗin da ya mun daɗi sosai, sai na ga cewa ilimi aka nuna a nan. Kullum maganan ball nake, wani yaro ya mun rashin kunya ya ce, kai ba ka da wani magana sai maganan ƙwallo? Sai ce, me zai nuna mun a duniya? Sai ce wanda shi na da ilimi ya yi izu 30. Ni kuma da na tashi sai na ce, to ka ji wawa, ni izu 90 ne. To kaga ana nunawa cewa inda ina da ilimi ba zan yi abin da nake da yaro ba. To ka ɗauka tamkar wani abu ne da aka nuna ga duk mai hankali zai fahimci cewa a mun nuna wani abu da faɗakarwa ne.
To, na gode Tanimu Akawu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a Masoya Kannywood TV. Za mu dinga kawo muku shirye-shiryenmu. Muna bibiyan manya-manyan jarumai na Kannywood, muna hira da su domin ku dinga jin ta bakinsu. Na gode.